Ɗinsa yana duba wasu muhimman takardunsa, sai Momi ta yi sallama ta shigo cikin shigar bacci, sai ƙamshi take yi. Zama ta yi gefen hannunta riƙe da tiren da ta ɗauro masa kofin kofi. Daddy ya murmushi tare da ajiye abin da yake, ya karɓa tare da riƙe hannunta ɗaya a hannunsa. Ya kalle ta ya ce, "Ya dai Aisha? Na ganki a sanyaye haka." Momi cikin damuwa da kuma saukowar hawaye ta zuba a ƙasa tare da kallon Daddy ta ce, "Dan Allah ka yafe min?" Daddy ya ƙura mata ido na wani lokaci ya ce, "Me kika min Aisha? A iya sani na baki min laifi ba." Momi ta ce, "Na maka laifi mana mijina. Duk abin da yake faruwa laifina ne. Ina da tabbacin da ka sami yadda kake so a tare da ni ba Maryam ba, hatta Zabo ba za ta shigo cikin rayuwarmu ba, bare har ka samu wannan matsalar da a yanzu kake fuskantar sa." Murmushi Daddy ya yi tare da ajiye kofin hannunsa akan bedside. Ya sa hannu ya miƙar da ita ta zauna ya ce, "Aisha, Aisha ta, ya za a yi ki zama silar damuwata bayan ke baki min laifi ba? Ki daina faɗin haka dan Allah, kar ki sa damuwata ta ƙaru." Momi ta ce, "Laifina ne tun farko da na kasa haifa maka yaran da kake buƙata. Na yi amfani da wayewa na tsayar da haihuwata, wanda hakan ya sa maka sha'awar ƙara aure, har ka ƙaro aure don ka samu zuri'a. Kaga kuwa duk laifina ne da na bar gurbin wasu a cikin rayuwar mu, ban yi ƙoƙarin cike maka gurbin ba. Ka yafe min dan Allah?" Rungume ta yi tare da cewa, "Komai ya wuce Aisha, ina yi wa Allah godiya da ya bani ke, bana nadamar kasancewa a tare da ke." Momi ta yi murmushi, Daddy da kansa ya goge mata hawayen fuskarta. Ya ce, "Miƙo min wayar nan na kira yaron ki." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ɗan rigima dai." Daddy na kiran Dagash ya ɗaga cikin girmamawa mahaifinsa. Suka gaisa, Daddy ya ce, "Gobe ka taho son, ina son ganin ka." Cikin tsananin murna Dagash ya ce, "That's my dad, gobe insha Allahu zan san yadda za a yi na biyo su Daddy Imam. Ka san gobe su ma suna hanya insha Allahu gaba ɗayan su gidan, dama ina ta tunanin bin su ne." Daddy ya ce, "To maza ka yi ƙoƙari ka zo." Suka yi da ɗan hirarsu har da Momi. Momi ta ce, "Saura ka taho haka ba tare da ka kawo ma 'yata tsaraba ba." Dagash ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wace kenan?" Momi ta ce, "Au, baka ma san wace nake magana a kanta ba." Ya ce, "Gani na ita ma bata damu da ni ba, dan me zan damu da ita, ni ma har na kawo mata tsaraba?" Momi ta ce, "Ai haka ka ce to, kai ai haka ka ce to, kai zaman ka kawai, ba sai ka zo ba. Maganar da za ku yi daddyn naka ma an fasa." Cikin sauri ya ce, "I'm sorry mom, wasa nake miki, sai abin da kika ce za a kawo mata." Momi ta yi murmushi ta ce, "Oh son, ba kunya." Ya yi dariya tamkar tana ganin sa ya ce, "Mommy, please ki bani ita mu yi magana ko minti 2 ne." Momi ta ce, "Ai tana can gidansu, na bar ta ta kwana a can." Ya ce, "Okay, zan kira ta." Maryam na kwance kan lallausar gadon kakarta, sanye take da kayan bacci farare kan riga da wando, gashi kanta ta ɗaure shi waje ɗaya. Suna chatting ne da Amila, ta ce mata gobe za su zo gaba ɗaya. Maryam ta ce, "Anya kuwa za ki iya tafiya ki bar Ahmad?" Amila ta ce, "Ka ji min yan renin hankali, to mijina ne da bazan tafi na bar shi ba?" Maryam ta yi dariya wanda ya ja hankalin su anti da anti Aliya da sauran 'yan uwan da suke ta hira ba a samu haramar bacci ba. Kanta anti ta ce, "Lafiya ke kuma wannan dariyar fa?" Maryam ta ce, "Ni da Amilat ce." Yaya Ali ta ce, "Wace ce Amilat, ƙawarki ce?" Maryam ta murmushi ta ce, "'Yar yayan daddy na ne na Libya, gobe ma za su zo." Anti daga haka bata sake cewa komai ba. Yaya Ali ce ta ce, "To Allah ya kawo su lafiya." Maryam ta ce, "Amin." Ta juya ta ci gaba da chatting ɗinta. Wayar ta yi ƙara, ta duba ta ga yayanta ne Dagash ke kiranta. Tana gani ta ki ɗauka har ya katse. Ya sake kira bata ɗaga ba. Sako ya yi mata ta text message ya ce, "Ki yadda kike so yarinya." Maryam ta turo baki kamar yana ganin ta. Daga ƙarshe kashe wayar ta yi abunta ta kwanta. Shi kuwa Dagash bai iya rantsuwa ba har gari ya waye. Okay, shi kuwa Dagash ya kasa runtsawa har sai da gari ya waye ya tafi booking na flight. Ƙarfe 10 na safe Maryam ta fito daga wanka, ta shafa mai, riga da wando na palazzo ta saka baƙaƙe, sun yi matuƙar mata kyau sosai. An zagaye ƙasan da pink ɗin ado yayin da ɗaurin turban ta yi mai kyau sosai. Ta fito tana ƙamshi, ta gaida ƴan uwan antinta tare da kallon Inna, ta zauna kusa da ita tace, "Innata, shine kika tashi kika bar ni ko?" Inna ta yi murmushi tace, "Ai na ga kina baccin ki ne da alama, kuma kin yi sallar ki, dan na ga kin tashi da asuba." Maryam za ta yi magana sai wayarta ta yi ƙara.
Ƙarar shigowar saƙo ta duba ta ga Dagash ne ya ce, "Ki min abinci, ina hanya." Runtse ido ta yi tare da cewa, "Ya Allah." Ta ajiye wayar ta kalli antinta cikin shagwaɓa ta ce, "Anti, Daddy na hanya fa." Anti ta harare ta ce, "Sai aka yi yaya dan ubanki, dan ubanki yana hanya?" Maryam ta sake cewa ta ce, "Anti, mu je na raka ki salon ɗin mana." Anti ta watso wa Maryam harara ta ce, "Wani tsohon uban nakin zan yi wa kwalliya, Maryam?" Dariya aka yi su Yaya Aliya da sauran yayun antin. Maryam cikin shagwaɓa ta ce, "Anti, Daddy ne, Daddy ne tsoho?" "Wallahi ba tsoho ba ne. Kawai ki tashi mu je." Yaya Aliya ta ce, Gaskiyar yarinyar nan yanzu kuwa za ta je dole." Yaya Aliya ta ce, "Kin ga yarinya ma kenan ta yi wannan tunanin, don Allah tashi mu je na raka ki, Maryam." Anti ta kalli Yaya Aliya ta ce, "Ke ma ai mai martabar zai zo, don haka ke ma kina buƙatar mu je taron." Yaya Aliya ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. Maryam ganin haka ya sa ta nan Maryam da dan ta ga haka ta tashi ta shige ciki don ta ga iyayen nata na buƙatar zantawa. Ta jima a ɗaki. Babbar yayansu ta ce, "Wai ni Aliya, har yaushe ma kuka haɗu da mai martaba ne haka yake rawan jiki a kanki haka? Na ga jiya fa ya kira ki ya fi sau 5. Sai ka ce wasu sabbin aure." Dariya anti ta ce, "Baki ji abin da yaya Usman ya ce ba ne? Tun da ya ga Aliya ya yaba sosai, wanda har ya kai shi ga bincike a kanta suka ce masa aurenta ya mutu." Yaya Jummai ta yi dariya ta ce, "Na sani sarai Maryam, ai na ji komai, ai soyayyar tasu ce tamkar wayar saurayi da budurwa." Suka yi dariya ba su rufe baki ba wayar Yaya Aliya ya yi ƙara, ai kuwa su anti suka yi dariya don ba kowa ba ne face mai martaba Daddy King. Murmushi ta yi tare da ɗaukar wayar ta fita tunda sun sa mata ido. Sosai aka shirya abinci na musamman saboda tarbar baƙin. Anti da yayanta ne suka taya ta, ita take nuna musu yadda za su yi komai na zamani. Bayan magariba ne Shafa'atu da Rahama suka zo su ma, saukar su kenan suka wuce ganin Maryam saboda sun yi kewar juna sosai. Suka rungumi juna ana murna. Can bedroom ɗin Inna suka wuce abin su suka baje babin hirar su. Maryam ta ce, "Anti Shafa'atu, ashe dai da gaske kike kin taho mana da ɗan Dubai?" Shafa'atu ta shafa cikin tare da murmushi ta ce, "Ki ce mun taho muku da yayan ƴaƴan Dubai dai. Ai Rahama ma ciki gare ta." Waro ido Maryam ta yi cikin murna ta ce, "Wow, alhamdulillah, ashe mun kusa zama mommies." Suka yi dariya gaba ɗayan su. Rahama ta ce, "Ke ba kin tsaya wasa ba? Kina ta jawo bawan Allah rai dan kin ga yana son ki." Maryam ta balla mata harara ta ce, "Waye kuma wannan?" Shafa'atu ta ce, "Au, yayan nawa ne ma baki sani ba." Maryam ta yi murmushi ta ce, Anti Shafa'atu kenan." Wayar Maryam yayi ƙara ta ɗauka ganin Daddy ne. Cikin muryar ta ce, "Daddy, kun iso kenan, na ga number Nigeria." Ya ce, "Yes my daughter, dama na ce ke da mominki Aisha zan fara sanarwa mun sauko. Ko ita number ta bai shiga ma. Lambar ta bai shiga ba sai naki." Cikin murna ta tashi ta yi waje da gudu tana cewa, "To sai kun ƙaraso Daddy." Ya ce, "Yauwa my daughter, ina maman naki? Ita ba ta murnar zuwa ta ko?" Maryam ta murmushi ta ce, "A'a Daddy, tana yi da kanta take muku abinci da hannunta fa." Ya murmushin jin daɗi tare da cewa, "To sai mun ƙaraso ki sanar da ita." Sai da suka sauka gidan Daddyn Dagash, Mummy da 'yan matanta suna Zifa da Afna suka tarbe su, dan yanzu sun yi hankali sosai, sun yi laushi. Suna yi wa Mummy biyayya sosai, tana riƙe su da tsakaninta da Allah. Suna cin abinci Mummy ta kalli Hajiyar su tace, "Wai yau ga Hajiya a Najeriya, lalle wannan amaryar baban naki mai tsada ce." Hajiya ta yi murmushi tace, "To ya son ranki Aisha, ubana ai yafi na kowa." Suka yi dariya. Alhaji Imam shine aka saka masa sunan mahaifin mahaifiyarsu, shi yasa take kiransa da ubana ko. Tace masa babana tun yana ɗan ƙaramin sa, yayin da wansu Alhaji Usman babban baban Amirat kuma ya ci sunan mahaifin ubansu. Momi tace, "Wai yaya, ba za ki ci abincin gidana ba da gaske?" Murmushi tayi tare da cewa, "Aisha rigima, ba ni ruwa na sha, bana jin yunwa ne shi yasa kika ga ban ci komai ba. Amma tunda kin ce hakan, ba ni ruwa." Ta yi murmushi ta miƙa mata. Hajiya ta ce, "Wai ina mijina ne tunda muka shigo, ina ya shiga, shi ba zai ci abincin ba ne ba?" Momi ta ce, Yanzu haka wanka ya shiga, kin san halinsa ai, sai ka ce mace. Suka yi dariya. Amilat ta ce, "Mommy, dan Allah mu yi sauri mu je, ina son na ga Maryam da kuma new mom ɗin mu," ta faɗa tana kallon Daddy Imam. Da gashi ne ya fito cikin jallabiyar sa farasol, da alama dai wankan yayi ta bakin Mommy. Hajiya ta ce, "To ango, ina ka shiga ne kuma ina neman ka?" Ya yi murmushi ya ce, "Wanka na yi matas, ko ke yanzu ya kika gani, ban ƙara kyau ba?" Ya faɗa yana kallon Granny. Ta yi murmushi ta ce, "Kyau kai sosai ma, har na fara kishi kar mu je wancan mai koɗaɗɗiyar fuskar ta gane min kai." Suka yi dariya. Anti Shukura ta ce, "Ai kuwa dai Hajiya, sai dai ki haƙuri, wannan wankan ma na amaryarsa ne ba naki ba." Da gashi ce, "Oh my God, small mama, kin fiye surutu fa." Mommy ta ce, "Uwar taka ce mai surutu?" Ya murmushi tare da bankawa Anti Shukura harara. Ta murmushi ta ce, "Dole dai a cewa mijin iya baba." Suka yi dariya. Gaba ɗaya aka nufi gidan su anti. Karfe 9 daidai na dare agogon ya nuna. Maryam suna ta hirar su ita da su Rahama, suna cin abinci a tire ɗaya. Sanye take cikin riga da skirt na lace ɗan ƙerarren Dubai lace ne mai tsadar gaske. Ɗinki kamar a jikinta aka ɗinka ta. Jin ana ta "Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa" a falo yasa Maryam ta tashi da sauri ta yi waje. Da gudu suka rungume juna suna murnar ganin su junansu. Har ƙasa ta zube gaban Daddy tana masa sannu da zuwa tare da gaishe su da su Hajiya Mami da su Anti Shukura da suke ta kallon ta yadda ta yi kyau kamar a sace ta. Hajiya Mami ta ce, "Zo mana ƴata, mun yi kewar ku sosai." Maryam ta yi murmushi ta ƙarasa ta ce, "Ni ma haka mama, ina fatan za ku daɗe mana ko?" Hajiya Mami ta yi murmushi ta ce, "A'a, sai dai mu wuce da ke." Maryam ta yi murmushi kawai. Aka shiga gaishe-gaishe tsakanin manya. Da Kash da ke gefe yana waya, ganin Maryam bata kalle shi ba yasa abin ya bashi mamaki. Dadinta ya ce, "Daughter, baki ga mijinki ba ne?" Sai a lokacin ne ta kai kallonta inda da gashi ke, tace, "Yaya, ina wuni?" "Lafiya" kawai ya ce. Ke ya mika mata ya ce, "Ɗauko min waya a mota." Ta karɓa cikin girmamawa ta tashi. Amilat ganin an aiki ƙawarta yasa ta nemi waje ta zauna. Ya Aliya ta ce, "Mu je ciki ‘yata, ki huta kafin ta dawo." Amina ta bi bayan Aliya, yaya Aliya, har ɗakin da su Shafa'atu suke zaune ta ce, "Ga baƙuwa nan." Shafa'atu da Rahama suka saki fuska sosai suka yi wa Amilat tarba sosai. Maryam kuwa na isa motar da gashi ta saki ta buɗe ta shiga dan ta duba wayar nasa. Sai ta ji ya kulle motar, ashe yana bayanta bata sani ba. Ya zagayawa ya shiga motar ba tare da ya kalle ta ba. Ya tada mota ya bar gidan. Maryam cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya, ina kuma za mu? Please ka maida ni gida, ka yi haƙuri, ba zan Banza yayi da ita ya ci gaba da tafiyarsa. Direct ya wani haɗaɗɗiyar suya joint ɗin restaurant ɗinsa ya yi parking, ya fito da waya ya yi danne-dannensa. Mintuna 10 sai ga ma'aikatan sun zo da manya-manyan ledoji har biyu masu ɗauke da tambarin sunan Dagash. Suka buɗe boot suka zuba, ya ja motarsa abinsa. Maryam daidai hankalinta dai a tashe yake ganin ta sun yi hanyar gidansa. Runsa ido ta yi tare da fashe masa da kukan shagwaɓa. Yana parking a harabar gidansa sai ma'aikatan suka fara zuwa kwasar gaisuwa ɗaya bayan ɗaya. Hannu kawai ya ɗaga musu ya kalli Maryam ya ce, "Ko ki fita ko na ɗauke ki na shigar da ke, kin san kuma zan rina ko?" Maryam na jin hakan ta fito don ɗan kwalin lace ɗinta ta warware ta yafa a kanta tunda bata fito da shirin bin sa ba. Suna shiga cikin falon suka ga Suhaila da Aimana suna zaune, kowacce ta sha kwalliyarta. Da mamaki da gashi ke kallon su, kafin yayi magana sun fara aika masa gaisuwa. Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Me kuke min a cikin gida?" Suhaila da Aimana suka kalli juna. Wayarsa ya ɗauka ya kira dadinsa saboda baya son yanke hukunci ba tare da ya san me suka yi a gidan ba. Dadi na ganin kiran da gashi ce, "Son, ya akai? Idan kun dawo daga gidan surukan naka ka hauro sama za mu yi magana." Dadi ya ce, "Dadi, me wa'innan yaran suke min a gidana?" Dadi ya murmushi ya ce, "Wannan shine maganar da nake so mu yi da kai son. An maida aurenka da ƴan uwanka saboda ba su da wanda zai jure zama da su sai kai. Idan masu tunani ne ya kamata a ce sun yi hankali yanzu. Don haka ka yi haƙuri ka haɗa kan matanka, Allah ya baku zaman lafiya." Yana faɗin hakan ya kashe wayar. Da gashi bi wayarsa da kallo, riƙo hannun Maryam yayi da ya ga yana ƙoƙarin zama. Da ya ga tana ƙoƙarin zama suka wuce part ɗinsa. Aimana ta fashe da kuka tace, "Shikenan, yanzu mun zama 'yan kallo. Dubi fa yadda ya nuna ma baya farin cikin dawowar mu a rayuwarsa." Sara ta ce, "Ke in banda abinki, yana tare da wannan yarinyar, ina zai so dawowar mu?" Maryam kuwa suna ta yin ƙoƙarin ƙwace hannun tana ta ƙoƙarin ƙwace hannunta ya ƙi sake ta. Har sama suka haura ya buɗe master room ɗinsa suka shiga, kan bed ya ajiye ta.
Kanta a ƙasa tana kuka ya shiga wankansa ya fito ya ce, "Idan zaki bar kukan ma ki bari, ki shiga wanka, zan je ɗakin ma na ɗauko miki. Idan na dawo baki shiga wanka ba, ki tabbatar ni zan miki da hannuna." Yana faɗin hakan ya fice daga ɗakin. Direct ƙasa ya sauke part ɗinsa da yake kallo na Aimana, shine ya dawo na Maryam a yanzu. Ya sa key ya shiga. Masha Allah, gaskiya dadinsa da dadinta sun yi ƙoƙari sosai wajen zuba mata dukiya sosai. Shi kansa da gashi part ɗin Maryam ya burge shi sosai. Direct bedroom ɗinta ya haura ya buɗe na farko, sai ya shiga ya buɗe wardrobe ɗin ɗaki ya ga ba komai a ciki. Ya fita yayi ya koma ɗayan bedroom ɗin nan ya ga setin akwatunanta a nan masu kyau da tsada, dama Mommy ta tura mata da colours ɗin da lokacin da suka sayo. Wardrobe ɗin ya buɗe ya zuba ya zaɓo mata sleeping dress wanda yake da tabbacin duk sabi ne dan a kwali suke. Masha Allah, sun yi kyau sosai, red color ne masu ɗaukar hankali. Sai ya ɗaukar mata hijabinta har ƙasa ya fita saboda sallah. Suhaila ta yi saurin ta ce, "Doctor, a kawo maka abinci ne?" Harara ya watsa mata ya wuce ba tare da ya ce mata komai ba. To masu saurare, Al'amin da Gashi kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na like mu haɗu a page na.